Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasance da ku a cikin wani sabon shirin da muke tattaunawa da jarumai a filin dambe a wasan nan da ke kama da fada, wanda an ce dan ba fada ba ne ba. A karo na biyu na ƙara dawowa tare da Dan Bici, wanda yake bugawa ɓangaren Jamus dambe, kuma ina ga a cikin wanda suka yi bara na 'yan dambe babu kamar Dan Bici, wanda yake da kafin Dan Bici, wanda ya faru shi cikin yaro. Bari mu fara ga, wato mu fara ji daga bakin shi. Kafin Dan Bici, barka da kasance da kai. Ko in ce Dan Bici, barka da kasance da kai.
Barka da kasancewa, mai gida Bakar Mutuwa.
Na ce duk a cikin waɗanda suka yi yara babu wanda yaran ba wanda ya kamar ka, wanda fi suna yanzu kam, saboda ƙila zan iya cewa kafin kai an samu kai ma shagon wani ne ai.
Ni ma shagon Inda ne.
A lokacin da kake shagon Inda, ka yi suna, ba ka yi suna kamar kafin Dan Bicin ka yi suna a wancan lokacin?
To ai na yi suna ma kai ka sani, in ma ban yi ba kai ka sani.
A lokacin da kake kankanta, misali a shekarun shi.
Gaskiya shekaru bai yi lokaci kamar nashi ba.
To yanzu kafin dan dama abin da ke son tambaye ka, wasu da yawa suna ganin cewa akwai dalilin da yasa kafin Dan Bicin har yake nema ƙwace wannan suna daga wajen Dan Bici din shi gabaki ɗaya, wanda ka mace ka mu a wancan tattauna da muka da kai. A naka fahimtar, menene ya sanya a ce kafin dan tabbata ba za a ce dambanci ya kai wanda za a ce ya adabu kowa ba ne ba, amma wannan farin jini yake? To a naka fahimtar, me yasa ya wannan suna wanda da a can ba ku kai ba a lokacin da kuna kamar shi?
Kawai ka san shi kwarjini akwai wanda Allah yake haifa da shi, akwai wanda Allah yake halitta kai za Allah Ubangiji zai halicce ka da kwarjini, wani kuma sai ya girma ya fara bin malamai jakacen jakacen da ya samu kwarjini. To shi kuma shi Allah da abun shi ya halicce shi, shi yasa.
Wasu na ganin a lokacin ku, lokacin kamar babu kafafen sada zumunta irin wannan, irin su TikTok, irin su waye da za a Yawwa, shi
Gaskiya sai dai YouTube. YouTube ɗin kuma ka san mafi akasari YouTube ba kowa yake hawa YouTube ba, amma da TikTok za ga da tsoho, tsohuwa, yaro ƙarami, yaro matashi, haka za a kowa TikTok, TikTok. To a nan duk yanzu za ga an fi sanin yan dambe, saboda mu waya baya mu duk YouTube ne, ba kowa ya fiye sanin mu ba. Kuma muka dan ja baya, ba wai dan manta ta ja mana baya, mu muka ja damban baya. Kai za ka faɗa wani, ni ba wai lokaci ne kare mu a dambe ba, kawai dai wasu abubuwa nake gani a cikin damban ne yasa na dan jawo damban baya. Amma yau gobe akwai zuciyar dambe a zuciyata, in dai zan kwabe in ga abokanan duka, kai ka san akwai zuciyar dambe. Amma to muna furtan cikin damban da yayi yawa wallahi. Isa nake ja da nake jawo harkar baya a Allah Ubangiji ya yi mun in samu wata sana'a dan sauya.
Ita wannan magana da ne barin ta kenan.
Ina da niyyar barin ta in Allah ya sa yadda.
Kafin Dan Bici yana lokaci yanzu kamar yadda ka faɗa, kuma ka ce kafafen sada zumunta daga cikin abin da ke sa mutum ya ƙara suna yanzu, wanda da a lokacin kuwa musu yanzu. A lokacin za a iya cewa akwai wani alkhairi ko a ce wani ɗaukaka tashi ta yi tasiri a ɓangaren sunan Dan Bici yanzu tasowa kafin Dan Bici, akwai wani tasiri za a ce ka samu wani da ya ɗan ƙasa, amma saboda Dan Bicin da ya kafin Dan Bici da ya taso sunan ka ya ƙara ɗaga, ko kuma wani wasu alkhairai?
Eh to ka san lokacin YouTube mu aka san mu, yanzu kuma TikTok ya sa an san yaron mu, an dan manta da mu a baya, yanzu kuma da yaron ya taso ana kafa Dan Bici, kafa Dan Bici, wasu suke tunawa da Dan Bici.
Eh, waye Dan Bici? Ya ce waye Dan Bici?
Eh, a ce waye Dan Bici. Yanzu ma an naje guri mafi akasari wasu bisan Dan Bicin ba, kafa Dan Bicin aka sani wallahi.
A wancan lokacin ka gaya mana yadda aka yi aka samu sunan kafin Dan Bici.
Eh.
Ka ce ka sami wannan sunan?
Ni na sa mai sunan da
Ka tuna mai yan kallo.
To kafa Dan Bici da inda ya samu asalin sunan nan, baya san aike, kiwa ta da shi kawai. To idan ana wasa ana dariya kawai na nake ce mai kafa Dan Bici. To shi kuma na ga yana son suna, kawai muna zuwa gidan dambe nake cewa Baba Audu, ai wannan dan iyaye ne, kafa Dan Bici da mai damu. Kawai Baba Audu ya mai waƙa, shikenan sunan ya bi shi.
Kafin Dan Bici.
Kafa Dan Bici ba.
Saboda kai abin da kana ganin cewa lokacin da ka kawo shi baka yi ba, shi ya taso da iya ya zo ya sai kuma wannan ai ya fi ka irin, sai ka bashi sunan.
Gaskiya. A ni yanzu ne na ma haƙuri, ya fi ni din, ya fi ni.
Wasu na ce kusan cewa ya kamata kafin Dan Bici yanzu makaranta ke zuwa, ya kamata a ce ba zan yake ba. Sannan yana iyayen shi, ina sani da kamar magana akwai ma magana iyayen shi wanda suna amfana ma da wannan harkar dambe da yake yi. Kun taba zama ko kun taba an taba tunkara ku da wannan magana, kuma me kuka yi akai?
Eh to ina ganin zubin ma in na yi post din shi haka a comment section, mutane suna cewa wannan yaron ya kamata a ce karatu yake yi, mutane da suna magana akai. To ka san kwanaki na ce ma na dan sa makaranta, dan ko da yana gida dai ya gama firamare, amma sakandirin ce ya fara zuwa ya daina zuwa. Amma mun dan sa makarantar islamiyya, to ya ga abun na yi ya ki zama. Ka san yaro ƙaramin ya taso dan fara gani ya fara riƙe kuɗi a hannun shi, to shi ba gani yake karatun nan ba zai yi ba. To kawai yasa kawai mu dai muka zuba sarauta Allah ido. Amma a lokaci ne, akwai lokacin da da kansa zai da na sanin me yasa bai zauna ya karatun ba. Mu kaga mun yi karatun, mun yi arabu, mun yi boko, kuma duk har yanzu in muka zauna guri mu mun san me muke yi, ko ilimin Arabic din ko na boko.
Mun san me muke, amma duk da haka murya na sani me yasa ba mu zauna mu yi karatu Na baya ya bai faka yawa ba.
Ya faka yawa ba. Dan Bici, ba ka ganin yanzu lokaci ne da yayi za a tarsasa shi ga dan mun tun dan ba dai ba ta harkatu ba.
Dan ba ta na karatu.
Ba da tun har yanzu kana ganin waɗanda suke zuwa suna karatun zuwa suna tunanin tun shi ma an ɗauki shi yanzu a matsayin wasa. Ba ka ganin cewa lokaci yayi da za a haɗa hannu da iyayen shi da kuma duk wasu masu ruwa da tsaki wajen ganin cewa an tarsasa shi yana karatun kuma yana zuwa yana yin damben?
Ka san shi yaron shi ni ka san ɗan Kano ne, kuma ni ba zaman Kano nake ba. To in an sa makaranta a Kano ba zai iya zama ba gaskiya, saboda ni in dai ka san ba zaman Kano nake ba, in dai bana Kano ba zai iya zama a Kano ba. Shi kawai ya fi so duk inda na motsa a ce yana kusa da ni, saboda ka san baya jin magana, ɗauka ne ta mai yawa. Sani in dai za a buga, in dai ina guri ba zan bari ba. To dalilin da yasa kenan shi ba zai taɓa yadda ya zauna inda bana nan ba.
To ga Dan Bici, ina ga kun ce Dan Bici.
Kana ce mun kawo Dan Bici.
Ina zama Dan Bici, ina so nake haɗe mun gaba ɗaya.
Eh.
Dan Bici, saboda ka faɗan Bici ya kamata a ce an samu wani tsari. Ba ma iya kai ba, ba iya shi ba da 'yan kallo. Saboda na je wa iya da masoya kuma an yi da damben shi, amma ana so ya katu ne.
Gaskiya ne.
In tsarin da za a zaune da Dan Bici a gari guda, dole mu samu kai ma in wanda kai za mu dan ya zauna ya katu ya kuma damban. In kanan ne, in Abuja ce, tunda na gina da alaƙa da babban birnin tarayya Abuja. Daidai.
Iyayen suna da.
To, suna na Abuja ko? Daidai. To kaga irin wannan, bari in kana ganin cewa yanzu za a samu wani a ce ya aji kafin Dan Bici, ya aji Dan Bici waje ɗaya na tsawon wasu shekaru dan Dan Bici, dan kafin Dan Bici ya karatu, za ka iya haƙura ka tsaya ka riƙa dan ba a garin nan, shi ma riƙa dan ba a wajen ijin makaranta dawo.
Eh to zan zauna mana. A ka san duk inda kake samu kana can, ko kana in dai zan samu abin da nake so wanda zan samu in taimaka iyayena, dan sa aljuna, dan kace na dan yi bukatuna, me zai hana ni zama?
Ya zama gidan man in ka je zaka ana gama wasan ka, sannan kuma kila ko ɗan isan daga masoya.
Yawwa, eh to me zai hana ni zama? Zan zauna mana.
To bari mu dawo kuma har yanzu a cikin maganar ka iyayen ka Dan Bici sun taɓa nuna godiya da kuma yabawa na irin jawowa da kuma kula kila kake da yaran?
A gaskiya ni ko da yaushe ba ranar da za ta fito ta faɗi ba mai waya da mahaifiyarsa sau uku, mi da safe, mi da rana, mi da yamma. Ko jiya ina shigowa Abuja idan na kira mamar na ce zan biyo ta gida, dama tun kwanaki ta mu alƙawarin wani turare zan je na karɓa. Na kira ta je na ce zan zo turaren, to gaskiya ba ta gida, ita kuma yaya shi tana makaranta. Kawai sai ma na wuce direct dan da ta gidan nasu zan biya.
Akwai kyawun alaƙa tsakanin ku kenan.
A akwai alaƙa tsakanin ni da su mana sosai, tunda ta dalilin yaran su yanzu sun ma ɗauke ni kamar ɗan gida, ni ma ina cikin family ɗin su, sun bayyana ni cikin ahalin su.
Sun sabar ka Dan Bici, sabar ka Dan Bici, to Dan Bici ya dawo cikin su kenan.
Mama su ma ta ce in na yi aure in gaya matata ina da kaddara kafin Dan Bici.
Da shi za ta da shi za ta To bari mu ce yanzu a cikin yara da ka taso tarihin dambe, an taɓa samun yaro wanda yake da irin farin jinin kafin Dan Bici a irin wannan matakin kenan, da kuma wato shiga ran mutane a tunda kake tunda kai ma ka taso kana yaro, kuma ka ga yaran suka taso ka taso da su aka kawo wannan girma?
Da shi za a tare. Gaskiya dai ni dai a gani na gaskiya ni dai ban taɓa gani ba. Sai dai akwai iyayen gidanmu su irin Nura Shagon Dogo da muka ji labarin su, amma su ko lokacin gaskiya sun fiye, amma su ma sun taso da kwarjini, amma gaskiya kwarjini ba irin na wannan yaran ba, saboda shi yanzu duk duniya duk inda ka je kawai zaka ji ana kafa Dan Bici, kafa Dan Bici, so ake a ga yaran. Saboda ko wucewa muka dai za a nan ma mun yi zuga mu da su a watan dan mun za mun tafi Kano, daga nan garin mun zo taron Adan wane ne, Adan dan Aliyu ne, tafiya muke, amma kowa ga mu ga su autan dan mun mu duniya ta san mu a da yi duk ga mu, amma kowa cewa yake kawo Dan Bici.
Ka faɗa mace manyan
Amma tsaya muka muna faɗa da yan Karota, amma da aka zo raba faɗan wallahi wani ma cikin 3,000 ya ɗauka ya bashi a cikin su yi shi ya kawo Dan Bici ya ga kai.
saboda akwai wani abu da ake zargin ku da shi, wurin tambaye ka, kalli duniya ga wasu zuwan kafa Dan Bici birnin Kebbi, akwai wani kisa da ka kalli kisan?
Eh, na kalle ta, gaba na aka yi ta.
Kana wajen ake kisan nan, irin kisan da kake yi ko a cikin kisan da ya kamata babban ɗan bayar wannan kisan.
Eh, eh.
Ka fahimci abin da ke magana? A daɗe ba a tashi ba a sumar shi kafa Dan Bici, ana zargin ku cewa tun yanzu yaron nan kun fara tsima hannun shi, ba ku bashi amfani da iya ƙarfin shi ba. Me gaskiya batun?
Wallahi to addu'a ce dai ka gane irin ta iyaye da kuma yanayin abubuwan da yake ci, saboda ko abin da yake ci dole ba ƙarfin abokan damben shi. Saboda Alhaji yanzu ni in zan zo ci abincin 500, wallahi Alhaji zai ci abincin 4,000 ko 3,000, saboda tana da cin abinci yara shi sa ma dole za ga ana duka shi yana cin yawa.
Da nauyin shi.
Yi ka san kana cin abinci ma na ƙara mutum wuzila a jiki.
Eh.
To wallahi sai ya fi ƙarfin abokan damben, saboda irin abubuwan da yake ci ma ba sa ci abokan damben shi. Wallahi in ka ga yadda nake fama da shi, ko kai ne wani babba ne ma yaron da ya samu hawan jini saboda barbarin da nake ce mai ta yi yawa.
To yanzu a baka da akwai hanyar da za a iya biya hana shi?
Akwai ta mana, akwai ta.
Kun kamo hanyar?
To mun kamo hanyar mana, tunda wani zubin ya ga ina mai magana kidi, in na ɗauki gaba da shi na daina mai magana, to abin yana damun shi. Da ya kuma ya fuskanta na daina mai magana, sai ya ga ya nutsu da abubuwan da yake ya daina su wallahi.
Wannan na zuwa ne a yayin da na san cewa ka faɗan bici da shi kashi ɗan bici ko goro, ni ba san yana ci ba, ba san ko bayan da goma kila ka fara cin goro.
Ya yanzu daga sannan a gare.
To kuma zargin shi ma kuma muna ganin cewa kai muna ɗan kallo alƙawari, musamman masoya na kafa ɗan bici da ma Jamus gaba ke ɗaya, na ƙoƙarin cewa wani alƙawari za ka yi da kuma irin ƙoƙarin da ka taɓa ka ce mana nan da wasu lokutan matsala za mu kai interview ɗinka, za mu samu cewa kafa ɗan bici bai da wata alaƙa da abin da ya shafi shaye-shaye.
Ok, to iyayenmu yan kallo kudu da arewa da gudu maɗa, su kan Allah ya sa da na muku alƙawarin wannan abin yan iyayen gidanmu.
To masu kallon mu, a madadin ka wato dan bici da shi kan shi kafa ɗan bicin wannan muka tattauna kan shi tun yanzu, wai kaga tun da aka zo ba ku gane cewa kafi ɗan bicin ya fi ɗan bici tun da zo ni mai magana kan ɗan bicin ba akan ka ko mun yi magana ka.
Ha, ni ke magana aka yi dawa.
Ba ruwa da kai, kafi ɗan bici zai yake magana kan shi.
Shi ne mai lokaci da shi kuke yi.
Yau da shi muke.
Shi duniya take
Yawa, to yanzu kaga ko ana nuna muku cewa ba mai magana ka ɗan bici ba, mu yi magana akan kafi ɗan bici ne saboda kai ma ai kai a baya gwagwarmaya ba za a yi lokacin da kake tsoron kyamara, ka san lokacin ko?
Ka san da ni ba na sa ana interview da ni, to amma ta dalilin yaron nan marar ana interview da ni.
To masu kallon mu, a madadin shi suna Abubakar Adam Funtuwa, ku yi following, ku yi subscribing.
Amma ba biya mai hayan sai ya jira.
A bai kun ba?
Wallahi sai ya jira.
To ya kafin ɗan bici kana kallon wani abu baka huwa.
Jiya na ga an yi interview da kai a Sokoto. Na ga kana cewa ka bi ni, Musubawa ya yi interview da kai, to wallahi sai ka jira yi ka gobe.
Har yanzu bai kawo wajen.
Har yanzu bai kawo gurin ba.
Ya fi ka wanka, ya fi ka idan me.
To in ma ya fi ni kai za ka faɗa a duniya ai.
Masu kallon mu, a madadin shi suna Abubakar Adam Funtuwa, bisa nan.